Hamdiya ta samu babban alkhairi a dalilin rigimarta da gwamnan Sokoto. Tabbas a wasu lokutan abubuwa da dama sukan faru da mutum ba tare da ya yi tsammaninsu ba ko kuma ya yi zatonsu, wato ba zato ba tsammani. Da wasa da wasa dai, kamar yadda wani mawaƙin Hausa wato Garba Supa yake faɗa a cikin waƙarsa, cewa abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Hamdiya Sidi Sharif dai ta haɗu da shahararta da kuma ɗaukakarta a dalilin rigimarta da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Ali. Labarin rigimar Hamdiya da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Ali ba sabon labari ba ne, ba kuma sabuwar magana ba ce, domin kusan kowa ya san maganar ya kuma san labarin. Sai dai yanzu abin da ya faru tsakaninta da gwamnatin jihar Sokoto ya zame mata babban alkhairi, wanda ita ma kanta ba ta yi tsammanin samun irin wannan gundume mai kuma rafkeken alkhairin ba. Hamdiya Sidi Sharif dai a yanzu hukumar yaƙi da kare haƙƙin ɗan adam wato Human Rights wadda take aiki a duk faɗin Najeriya ta ɗauke ta aiki, wato hukumar da take ƙarƙashin jagorancin Ahmad Isa wanda ake wa laƙabi da Ordinary President, wanda kuma shine jagora wanda yake gabatar da shirin Berekete Family wanda ake gabatarwa a gidan rediyo da kuma gidan talabijin. Jagoran gabatar da shirin Berekete Family kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin Ahmad Isa shine da bakinsa ya tabbatar da Hamdiya a matsayin ɗaya daga cikin masu aiki a hukumar ta kare haƙƙin ɗan adam, kuma har ya sa ta ta yi rantsuwa akan faɗin gaskiya da kuma riƙon amana, wanda hakan ya tabbatar da cewa Hamdiya ta tabbata ma'aikaciya a hukumar kare haƙƙin ɗan adam.
Hamdiya, ɗauki abin magana. Hamdiya Sidi Sharif.
Na'am.
Haka.
A matsayinki na ma'aikaciyar Human Rights Radio and Television Brekete Family, kada ki yadda ki yi siyasa.
To.
Kada ki yadda ki sa bakinki a harkar siyasa.
To.
Kada ki da yadda 'yan siyasa su yi amfani da ke.
To.
Daga ranar da ɗaya daga cikin wannan ya faru, aiki ya ƙare kuma ba ma tare da ke.
To. To.
Kin yadda ko baki yadda ba?
Na amince.
Tsakaninki da wa?
Tsakanina da Allah.
Sunanki?
Hamdiya Sidi Sharif.
Sunanki?
Hamdiya Sidi Sharif.
Sunan ƙauyenku?
Munki, ƙarƙashin hukumar Wurno Local Government.
Ku saurare ni, kar masu mata message kuna cewa za ku kai ta gurin 'yan siyasa kuna neman ku nemi kuɗi da ita. Yarinyan nan ba.
Hajiya.
Yes sir.
In ta na kun je shimfiɗa da na yi da kashedin da na yi
Wallahi ordinary ita ta nuna min sun takura mata.
Babu komai. Kada ki yadda 'yan siyasa su yi amfani da ke. Kar ki shiga siyasa. Kada a 'yan siyasa su yi amfani da ke. Ba ruwanki da harkar siyasa.
Insha Allah.
Amma kin ga gwagwarmayar ƙwato haƙƙin al'umma, to yanzu kika fara yarinya.
To shi kenan. Na amince da haka insha Allah.
Allah ya mana jagora.
Amin ya hayya.
Duk inda kika ga rashin gaskiya ki faɗi.
Bi iznillahi.
Allah. Masha Allah.
Yanzu dai a taƙaice Hamdiya ta samu wani ƙarfin gwiwa da kuma jagoranci wanda kai tsaye tana da lasisin yin magana akan duk wani rashin gaskiya da shugabanni suka aikata. Duk da dama dai kowane ɗan Najeriya yana da wannan dama a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, wato yana da 'yancin yin magana, yana kuma da 'yancin bayyana ra'ayinsa. Sannan idan shugaba ya aikata rashin gaskiya ko kuma wani abu da bai dace ba, yana da ikon janyo hankalin wannan shugaba. Ita dai Hamdiya kamar yadda aka sani laifinta guda ɗaya ne tallin tal, wanda ta yi magana akan yadda 'yan bindiga suke cin zarafin mutane ba gaira ba dalili. Sai su shiga gidan mutane su kama budurwa, su danne ta su yi mata fyaɗe a gaban mahaifinta yana ji yana gani, ko kuma su kama matar aure su danne ta ta ƙarfi su yi mata fyaɗe a gaban mijinta yana ji yana gani. Wannan shine halin da wasu yankuna suke fama da shi a jihohin Sokoto, Katsina, Kebbi da dai sauransu. To irin wannan cin zarafin da ake wa mutane yana faruwa a jihar Sokoto inda Hamdiya take, wato a wani ƙauye da ake kira Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno da ke jihar Sokoto. Sai Hamdiya ta je ta tara matan garin gaba ɗayansu ta yi bidiyo a gabansu tana bayyana matsanancin halin da al'ummar yankin suke ciki.
Kuma duk mutanen garin da Hamdiyan ta tara a bidiyon suna gaskata duk abin da take faɗa a bidiyon. A ciki sai ta kama sunan gwamnan jihar Sokoto baro-baro, wato Ahmad Ali. Ta ce masa yanzu misali idan 'yan bindiga suka shiga gidansa suka yi wa matarsa fyaɗe a kan idansa, ya zai ji? Ko kuma su danne 'yarsa su yi mata fyaɗe a kan idansa, ya zai ji? To wannan dai misalin na Hamdiya shine kaɗai laifin da ta aikata har aka nemi kashe ta. To sai dai daga baya wani abu da ya ɗaure wa mutane kai ya ba su mamaki shine su dai waɗannan mutanen da Hamdiya ta bidiyo a gabansu kuma take faɗar irin cin zarafin da 'yan bindiga suke wa al'ummar garin, kuma ta yi duk wannan magana ne a gaban jama'ar garin, kuma duka a lokacin sun gaskata ta. Kuma kwatsam daga baya sai ga su dai wannan al'ummar garin waɗanda Hamdiya ta yi wancan bidiyo a gabansu suka kuma gaskata ta. Yanzu kuma kwatsam sai aka je aka yi musu bidiyo suna cewa Hamdiya ta cuce su, ta yaudare su. To akan wannan da ya wata baiwar Allah a cikin shirin Brekete Family na Ordinary President ta ce ta yi bincike ta kuma gano cewa waɗannan mata waɗanda suka fito suka ce Hamdiya ta cuce su ta kuma yaudare su, bayan a farko su ne suka gaskata ta tunda a gabansu ta yi wancan bidiyon na farko. Ta gano cewa ashe 'yan kuɗi aka ba su suka fito suka faɗi munanan maganganu akan Hamdiya.
Abin da yake min takaici akan wannan magana, su matan da ta fito ta yi magana da su, ni ina da labarin an ce wai 'yan gwamnati ne suka ba su kuɗi. Yanzu fi sabilillahi in banda an mai da mu jakai, dabbobi, tumaki da bamu san ciwon kanmu ba. Yarinyan nan ku fito ku ce kuna neman hakkin ku, ku take neman wa hakki.
A'a, wa ina zuwa.
Take neman wa hakki.
A'a, wa ina zuwa. Inna za ki san dabbobi ne mutanen nan. Mu ne 'yan gudun hijira, mu ne 'yan gudun hijira da ke zama.
My ordinary.
Ina zuwa. Zaman lafiya ne ya sa kuka zama 'yan gudun hijira?
A'a.
Yaƙi ake yi kuka zama 'yan gudun hijira?
Babu, A'a.
Ka ji dabbobi aladu.
Ba dabba ma irin wannan tsohon mai garin.
Wai yariyar nan.
Mai garin nan tsohon banza, tsohon banza.
Algungumi.
Munafiki, wai har da shi a cikin wannan maganan bayan shi yasa yarinya ta yi mishi wannan abu. Wannan wani irin zalunci ne?
Allah ya sa su zo su ɗauke shi. Allah ya sa su zo su ɗauke shi.
Ordinary, ina so in yi wata addu'a.
Allah ya sa su zo su ɗauke shi.
Amin. Ina so in yi wata addu'a, ordinary. Ya Allah, waɗannan mutanen in sun fi ƙarfin mu, Allah ba su fi ƙarfin ka ba.
Ehe.
Ya Ubangiji Allah, ka hana su kwanciyar hankali.
Allahumma amin.
Allah, abin da ake yi wa 'ya'yan mutane, Ubangiji Allah ka sa a ɗebi 'ya'yansu.
Amin.
Abin da ake wa matan mutane, Ubangiji Allah ka ɗora wa matansu.
Allahumma amin.
Ya Rabbil Izzata, abin da suka yi wa yarinyar nan, ya Allah, mutum ka dinga firgita shi ko da yana bacci ne. Allah ka saukar musu da masifa da bala'i.
Amin.
Allah, bala'in da suke so su gani akan wannan yarinyar, Allah ka maida musu kanshi.
Amin.
Hamdiya, muna tare da ki.
Naji.